Allah wadde. Sannan kuma wannan abin baƙin ciki ma da abin da ya faru ƙarƙashin wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, gwamnatin da mu 'yan arewa mu muka zaɓa.
Ta za a iya cewa wannan abu ne a maybe mataki na state, jiha ko kuma ƙaramar hukuma, wato maybe ma wato shi shugaban ƙasa ma bai ma san ana yi ba, amma na kana ambatar sunan shi.
Alhamdulillah, shugaban ƙasa ya san ana yi. Duk abin da ake a jihar Lagos, ko tusa ne babba aka yi a jihar Lagos, sai ya shiga kunnen Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma irin wannan abin da ake yi, ya kamata a ce shugabanninmu sun ɗau mataki na dakatar da wannan abubuwan da ya faru.
Wasu shugabanni kake nufi?
Shugabanni na arewa nake nufi.
Suwa da suwa da suwa?
Alal misali, ita kasuwar Alaba Rago kasuwa ce ta haɗa duk jihohin arewa guda 19 da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya, amma abin ya fi shafa 'yan arewa. Me ya kamata a yi? Musamman gwamnoni da sarakuna da masu fada aji na ƙasan nan suna da haƙƙi su yi magana kan wannan abin, saboda wannan abin mu ma danganci ma a kabilanci aka mana a taƙaice.
Kuma ana maganar ai duk waɗannan mutanen da ka ambata, gwamnoni, sarakuna da sauransu, duk su 'yan kasuwa sun ce amma kai musu takaddun ƙorafi fiye da shekaru 3, kuma yanzu ba su komai ba. Ko da yake dai an taɓa ganin wani lokaci tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo wannan kasuwa.
Eh to, alhamdulillah, dama za su ce sun kai, amma matsalan da yake faruwa, mu 'yan kanmu din muna da matsaloli ɓangaren shugabanci.